Daga ƙarshe dai Ibrahim Traore ya yi bayani akan me yasa Turawa suke so su kashe shi. Ya yi bayani wa mutanen ƙasar shi cewa wannan shine dalilin da yasa Turawa suke so su kashe shi. Akan cewa ya haɗa kai da China da kuma Rasha, ƙasar Rasha. Ƙasan China da ƙasar Rasha suna kasuwanci, suna taimakonsa da makamai da kuma kasuwanci da kuma ci gaban ƙasa. Su kuma wannan Turawan kishi da hasada ya shige su. Because su Turawa, duk yanda kake, duk ci gaban da ka kawo wa ƙasanka, in dai kana tare da ƙasar Rasha ko China, kai abokin gabansu ne. In dai baka musu biyayya, in dai baka siyan kaya a gunsu, baka kawo kamfanoni su zo suna maka aiki ba. Misali, kamar kamfanin yin titi, akwai ACC Road, kamfani na Yahudawa ne wanda za su zo suna maka titi, suna ɗaukan sirrin ƙasanka suna kai sirrin ƙasansu. In dai baka yi haka ba, to kai abokin gabansu ne. Abin da Ibrahim Traore ya yi shine ya je ya ɗauki 'yan ƙasansa wanda suka yi makaranta, ya je ƙasar Rasha suka koyi yadda ake yin titi, yadda ake yin culvert, yadda ake yin gada, yadda ake yin komai. Sai ya siya musu kayayyakin su tractors ne, su excavator ne, su duk wani kayayyakin da ake yin titi, motocin da ake yin titi da su, duk ya siya musu, su suke yin titi da kansu. Bai yarda Turawa suka zo ƙasan shi ba. To wannan abun ya baƙanta wa Turawa rai. Turawa ba su ji daɗin wannan abun ba. Ransu ya ɓaci cewa bai ba su contract na yin titi a ƙasan shi ba, bai ba su contract na yin amfani tono da ma'adinan ƙasa da uranium da gold. Kun san cewa ƙasan Faransa suna amfani da uranium na ƙasan Niger da Burkina Faso a da na yin makamin nukiliya da kuma wutar lantarki, makamashin wutar lantarki ana yin shi da uranium ne. So kamar yadda na gaya muku, Turawa suna cikin baƙin ciki saboda Turawa suna iya controlling ɗinku ne idan kuna musu biyayya. Idan kuna musu biyayya, za su gaya muku abun da ya kamata ku yi, za su karya darajan kuɗinku na ƙasanku ta yanda za su ba ku bashi. Idan sun ba ku bashi, sai su sa muku dokokin yanda za ku bi wannan bashi ɗin. Misali, idan ka karɓi 100 million CFA, sai ka zo ka biya kusan 500 million CFA. So ka ga cewa ba za ka ci gaba ba. Saboda me? Ba kai ba ma, yaran yaranka za su ringa biyan wannan bashin, kuma bashin ba zai ƙare ba. To haka suke so mu ringa ci baya, su aikinsu kenan. Ibrahim Traore ya yi bayani wa mutanen ƙasansa a cikin jawabinsa, ya ce shi ne dalilin da ya sa suka kashe shi. Kuma ya ce ba gudu ba ja da baya, kamar yadda Bahaushe ya ce wuƙa baya yanka ciki. In dai ciki da gaskiya, wuƙa baya yanka ta. Ya ce ba gudu ba ja da baya, abin da Thomas Sankara ya yi a ƙasan Burkina Faso shi ma zai ɗaura a kai, kuma ba zai ji tsoron barazana ba. Duk wani barazanan da Faransa da ƙasan Amerika da Turawa suke mishi, wannan duk ba zai tada mishi hankali ba ya gagara yin aiki wa mutanen ƙasan shi. Don shi ne ma ya fara, in dai aiki ne ba zai daina ba. Zai ci gaba da aiki wa mutanen ƙasansa kamar yadda yake so ya yi, har ma sai an kashe shi. Ya ce insha Allahu za a kashe shi ne yana aiki wa mutanen ƙasansa. Ana yin titi a ƙasansa, ana yin asibiti a ƙasan shi, ana yin kamfanoni a ƙasan shi. To me Turawa suke buƙata? Turawa buƙatunsu shine su kawo kamfanoni su zo suna tona musu uranium, su kawo kamfanoni su zo suna tona musu gold, ko kuma su ɗaura shugaban da zai ringa musu biyayya. Ana ɗaukan dukiyan ƙasa ana rabawa biyu, ana bawa Turawa. Sai abin da Turawa suka gaya masa zai bi. Shi irin wannan Turawa suke so. So ba zai yiwu ba. Ibrahim Traore ya ce ba zai yiwu ba. Allah ya taimaki Ibrahim Traore. Muna goyon bayan Ibrahim Traore. Irin wannan mai nasara na ƙasar Nijar shi ma ya so yunƙurin ya yi. Allah bai yi ba. To su Turawa daman suna nan suna bibiyan mutanen Afirka da duk wani ƙasa da duk wani ƙasan da ya ce zai yi aiki wa mutanen ƙasansa, ba zai yi biyayya wa Turawa ba, ba zai bi magana da Turawa suke so ba, to fa za su sa ƙafan wando ɗaya da shi. Za su yi ƙoƙarin su ga cewa sai sun yaƙe shi, sai sun gama da shi a doron ƙasa. Kuma ta yaya za su gama da shi? Shine za su haɗa kai da mugayen maci amanan 'yan ƙasa.
Akwai 'yan ƙasa maci amana wanda ba sa son ƙasa, wanda suke ƙoƙarin su ga cewa an ba su kuɗi. Kwanaki na gaya muku, na ce muku akwai wani wanda yake bin Ibrahim Traore, bodyguard nashi wanda yake bin shi a baya, an ba shi miliyan 5 sefa akan ya kashe Ibrahim Traore. Ya ɗauko kuɗin, ya zo ya ce wai ya zo ya nuna Ibrahim Traore cewa akwai wani wanda ya zo, babban ɗan kasuwa daga ƙasar Amerika, ya zo saboda ya sa hannun jari a ƙasar Burkina Faso. Ashe ya zo ne ya raba mutane wanda suke kusa da Ibrahim Traore kuɗi saboda su kashe Ibrahim Traore. Saboda su ba maci amana ba ne, mutane ne masu son ƙasa. Suka zo suka nuna Ibrahim Traore kuɗin nan. Ibrahim Traore ya jinjina musu, suka nuna wanda ya ba su kuɗin nan. Su ba maci amana ba ne. So duk wani maci amana kawai a kashe shi, shine kawai. Duk wanda ya ce zai ci amanan ƙasa, yana goyon bayan Turawa, yana tare da Turawa, to a kashe shi kawai, shine kawai, ba wani abu ba. A kashe shi shine kawai aikinsa. Mu yanzu Afirka mun haɗa kanmu. Duk abin da ya faru da mu a da a lokacin Gaddafi, insha Allah muna addu'an ba zai ƙara faruwa ba kuma insha Allah. Duk wani wanda yake tare da Turawa, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yaƙe shi, mun kawo ƙarshensa. Sai kun taya Ibrahim Traore addu'a fa. Ibrahim Traore yana buƙatar addu'an ku, Turawa sun sa shi a gaba. To alhamdulillah, ba ma mutanen ƙasar Burkina Faso ba, duk wani mutanen ƙasan, ba ma mutanen ƙasan Burkina Faso da Mali da Niger ba. Yanzu gaba ɗaya mutanen Afirka ne sun gane cewa ga inda duk Turawa suka dosa. Duk wani shugaban da ya ce zai yi aiki wa mutanensa, zai yi aiki wa mutanensa abin da suke so, zai kawo musu ci gaba, ba zai musu biyayya ba, to wannan shugaban suna kiransa ɗan kama karya, dictator a Turanci. Ɗan kama karya shine suke kiransa dictator, ɗan kama karya, haka suke kiran shi. In dai ba za ka ji maganarsu ba, in dai ba za ka musu biyayya ba, in dai ba za ka bi abin da suke so ba, in dai ba za ka bi tsarinsu ba, in dai ba za ka karɓi bashi daga gunsu ba, to kai za su kiran ka dictator, ɗan kama karya. Da zaran kuma sun sa maka suna ɗan kama karya, to abin da suke so su ga sun yi maka shine za su yi yunƙurin yanzu za su yaƙe ka. Ta yaya za su yaƙe ka? Sai su haɗa ƙasa da su haɗa wannan kai da mugayen ƙasa wanda suke cin amanan mutane, kamar ƙasan Ivory Coast, kamar ƙasan Benin, kamar ƙasan Uganda. Wayannan ƙasan suna ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke cin amanan mutanen ƙasan Afirka. Na sha gaya muku shugaban ƙasan Uganda da shi aka haɗa baki aka kashe shugaban ƙasan Tanzania. Ya gayyato shi, suka zo suka sha shayi tare, aka sa mishi guba aka kashe shi. Kaman kwanaki ya gayyaci shugaban ƙasan Burkina Faso ya zo, yana gayyatan shi liyafa, ya ce ba zai zo ba. Har ma ya sanar da shi, ya ce ya manta abin da ya wa Gaddafi, ya ci amanan shi aka kashe shi, ko ya manta abin da aka yi wa shugaban ƙasar Tanzania ya kashe shi, ko yana ce ya manta ne, shi baya mantuwa. You understand? So yawanci duk wani kashe shugabannin da ake a ƙasar Afirka, ana haɗa baki ne da shugaban ƙasar Uganda Museveni, ana haɗa baki da shi. Ɗan koren Turawa ne, ɗan agent ne na Turawa, ɗan koren Turawa ne. Suna ba shi kuɗi, suna ba shi duk wani abubuwan da za su ba shi ga cewa an yi amfani da shi an kashe mutanen Afirka, da shi ake amfani da shi. Sannan kuma da shi aka yi amfani da shi aka kashe Gaddafi. Kafin mu ci gaba, da Allah ku danna subscribing a YouTube channel ɗina. Ka haura ka danna subscribing in kana son videos ɗina, ka ringa kallon irin wannan video makamanci haka. Ta ya aka haɗa baki da shi aka kashe Gaddafi shine Gaddafi ya yarda da shi, duk wani bashi yana bashi, duk wani titin da ake a ƙasar Uganda ta hannun shi ne, you understand? Sannan kuma da yake ƙasar Uganda kusan 60% na ƙasar Uganda musulmai ne, 40% ne Christian. So abin da ya faru shine ya haɗa baki da ƙasan da Museveni a matsayin aboki. Museveni refinery ɗin shi, matatan mai ɗin shi ya lalace, ya nemi bashi a gun Turawa, Turawa suka ce basu da kuɗi. Gaddafi ya taimake shi. Duk abin da ya ce yake nema a gun Turawa suka ce basu da shi, saboda yana abokantaka da Gaddafi. Gaddafi ya taimake shi. Gaddafi ya masa komai. Sannan kuma sai suka haɗa kai da shi, suka ce je gaya Uganda Gaddafi ya rusa makaman nukiliya nashi, akan cewa za su ɗaga takunkumin da suke da shi a ƙasar Libya. Ya yi haka, kuma suka zo suka ce yana da makamin nukiliya, suka bincika suka kashe shi.